Wannan da kuke gani shine Chief of Quds Iranian Armed Forces na Islamic Republic Guard Corps of Iran. Wannan faɗan da na 13 ga watan 6 na 2025, faɗan da Iran ta yi da Isra'ila, ya sha ba a kashe shi ba. Wanda aka kai hari a cikin gidan da aka kashe general guda biyu da nuclear scientist, amma lokacin da za a kai harin sai ya fita, ba a kashe shi ba. Wannan faɗan ma da aka yi, lokacin da aka kai hari gidan Ayatollah Ali Khamenei, lokacin da za a kai harin shi kuma sai ya fita, shi kuma sai ya fita. Wato harin bai so biyu ana assassination, amma shi kuma yana yin nasara. To wannan ya kai akwai ayan tambaya a gare sa. Security sun kama shi, sun kama shi, ana masa tambayoyi, ana tunanin cewa yana aiki wa Mossad, ana tunanin shi ne chief of Mossad na ƙasan Iran, kamar shi ne yake ba da wayansu bayanan sirri wa Mossad, kamar suna communication. Na gaya muku, na ce duk yanda aka yi, in ka ga abu ya faru, abu kuma yana ta ci gaba faruwa, to akwai munafiki a cikinku, akwai munafiki a cikinku. Tsohon shugaban ƙasan Iran Ahmadinejad ya yi magana a 2024, ya ce kusan 10,000 Mossad agents na ƙasar Isra'ila suna operating a ƙasar Iran. Sai ƙasan Iran suka haɗa team, sunan shi anti-Mossad agents sunan team ɗin, suka ringa bincike yanda za su kawo ƙarshen Mossad agents. Sai kuma aka samu shugaban wanda yake bincike, shugaban team ɗin, shi kuma yana aiki wa Isra'ila. Shugaban team da suke ƙoƙarin kama Mossad agent, shi shugaban wanda aka naɗa shi wanda zai kama Mossad agent, shi ma Mossad agent ne, kamar yadda Ahmadinejad ya faɗi. So duk lokacin da kuka ga abu yana faruwa, especially ana kashe, ana gano inda location ɗin manyan ku suke, ana bayyana sirri, to akwai wani ɗaya daga cikin ku wanda ake amfani da shi, wanda yake bayyana sirrin ku. Akwai munafiki, akwai munafiki, ina gaya muku. So duk lokacin da kuka ga abun ku na sirri kun ɓoye shi, amma abu yana fita, wani ana samun labari, ana leaking, to akwai munafiki a cikin ku, akwai munafiki da yake bayyana wannan sirrin. So an kama wannan chief of Quds ɗin na Islamic Republic Guard Corps of Iran, ana mishi tambayoyi akan cewa wannan abubuwan da ya faru da shi sau biyu yana fita, yana escaping, ya zo ya musu bayani me yake faruwa. Daman Isra'ila sun ce suna da agents da yawa a ƙasan Iran. Yanzu dole ya zo ya yi bayani me yake faruwa, ya aka yi escaping assassination sau biyu, ya zo ya yi bayani. Allah sa ku yi subscribing, ku yi following.